To da haka anan wannan abin da Yahudawa suka yi, kamar yadda na faɗa, shine asalin biɗa. To amma yadda shedan yake ruɗan mutum idan zai sa shi ya biɗa, sai ce to ma menene wannan? Farko raina abin kake yi. Yanzu kawai dan sun ƙara nun guda, nunun kawai. To duk wanda kaga ana masa maganar biɗa yana cewa dan kaza, to na farko bai fahimci waye Allah ba, kuma zuciyarsa akwai girman kai. In abin ka raina shi, to me yasa ba za ka yi shi ba? Amma ka raina, dan haka sai ka ƙi. Asalin rainin ba wai abin ka raina ba, wanda ya umarce kan shi ka raina. In ka ɗauke shi da muhimmanci, ba za ka raina abin da ya ce maka ba, na ka yi ko ka bari. To shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake magana akan wannan, na abin da Yahudawa suka yi da kuma abin da Jahamiyya suke yi. Yahudawa nunin kaɗai suka ƙara a cikin maganar Allah, Allah ya kira su da azzalumai kuma Allah ya fushi da su. To haka Jahamiyawa a kalmar istawa, ar-rahmanu alal arshi istawa, sai su ce istaw la, sai su ƙara lamu diddan su gujewa ma'anar istiwa'i, su gujewa tabbatarwa da Allah sifa ta istiwa'i. Da shine Ibn al-Qayyim a cikin lamiyarsa yace nunul yahudi wala mujahamiyin huma fi wahyi rabbil arshi za'idatani. Yace kaga nunin ɗin nan ta Yahudawa da lamun ɗin nan ta Jahamiyawa, wanda a madadin istawa suke cewa istaula, fi wahyi rabbil arshi za'idatani, dukkanin su ƙarawa Allah akai a cikin zancen sa, ba shi ya faɗa ba. Yace umiral yahudu bi an yaqulu hiddatan fa abaw wa qalu hindatan li hawani, wa kadhalika al jahmiyyu qila lahu istawa fa aba wa zada lama lidughyani. An umarci Yahudawa da su ce hiddatan, sai suka ƙara nunun, sai suka ce hindatan. Jahamiyawa masu aƙidar Jahm ibn Safwan, a madadin su ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai su ce alal arshi stawla. To da haka da lamun ɗin da Yahudawa da lamun ɗin da Jahmiyawa suka ƙara da nunun ɗin da Yahudawa suka ƙara, dukkanin su biɗa ne a cikin wahayin Allah, ma'ana babu su. To dan Allah, wanda ya zama sanadiyar ƙara harafi ɗaya ya zama ɗan biɗa, ina ga wanda ya ƙirƙiri sabon salati? Ba wannan ne yafi ba da takaici ba, kuma ya tsaurin ido, ya rashin kunya, ya rashin mutunci, kuma ya ce wai salatin ya fi nan annabi ma. Yanzu banda baragada da taɓewa da asara, wai har wani ya fito yana cewa wai wani ɗalibin ilimi wanda ya fahimci ilimi wai ya san in annabi ya yi magana, wannan maganar ba ita take nuna cewa maganar ta fi ta kowa ba. To abin da za mu tambaye ka, shin annabin ya fi kowa ko bai fi kowa ba? Abin da kake faɗa wannan fa muqtadal kalam, abin da zancen ya kunsa shine kamar kana cewa annabi ma bai fi kowa ba, domin in na wasu ya fi na annabi, to ta wannan fuskar sun fi me? Sun fi annabin kenan. Amma ka yadda annabi ya fi kowa na daga cikin ma'anarsa ka yadda nasa ya fi na kowa. Komai nasa ya fi na kowa, ya fi komai na kowa. Wannan shine ka yadda annabi ya fi kowa ta kowace fuska. Amma annabi a kaza ya fi kowa, a kaza kuma wani ya fi shi, kuma duk da hakan ka ce annabi ya fi kowa, a ƙarya kake, ba haka kake nufi ba. Sai dai in kana da aƙidar shehunka ya fi annabi, to wannan wani abu ne daban, kuma mun san aƙidar akwai ta, amma jira muke ku faɗe ta da bakin ku. In ba za ku faɗa ba, mu kuma za mu faɗa wa mutane. Domin ɗaya daga cikin sufa yana cewa khudna buhuran waqafatil anbiya'u bi sahilihi, mu fa mun shiga tekun da annaba ma ba sa iya shiga, in sun zo gefe suke tsayawa. Mana kaga yana nuna sun fuwa annabawa, suna iya zuwa inda annabawa ba sa iya zuwa, suna iya zuwa inda annabawa ba sa iya zuwa. Wani daga cikin su yace maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. In an je lahira ma shi annabi manzo bai kai annabi ba, annabi kuma da manzo duk ba su kai waliyai ba. Kaga abin ya fito fili kenan, abin ya fito fili kenan. To da haka wannan sukar annabta ce da sukar annabawa a fakaice a kaikaice. Kuma wallahi summa tallahi, duk wanda ya yadda da Salatul Fati a bisa ga yadda ma'abutan Salatul Fati suka faɗe shi na cewa wahayi aka yi wa Muhammadul Bakari, in ka yadda da wannan yadda kawai baka yi ma, Wallahi kafirci ne, barin musulunci ne, domin yadda ne da cewa akwai wani wahayi da ya sauka bayan me? Qur'ani. Akwai wani wanda aka yi wa wahayi bayan wa? Manzon Allah. To kaga wannan musu ne da faɗin Allah madaukakin sarki, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, har izuwa ƙarshe. Musu ne da faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Musu ne da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ghaira annahu la nabiyya ba'di, ni babu annabi bayana. Ko duk wanda zai ce an masa wahayi, an zo masa da shari'a, an zo masa da wata ibada, kuma yake tallatawa mutane su karɓa su yi, da'awar me yake wannan? Annabta ce, annabta ce. Da haka mu sani, wallahi wannan shine gaskiya musulunci. Ba wai ka karanta Salatul Fati muke magana ba, ka yadda da hanyar da Salatul Fati ya zo, cewa wani aka yi wa wahayi a farke ba a mafarki ba, aka bashi shi a takarda haske, kuma yake tallatawa yake yadawa bayan manzon Allah ya bar duniya, bayan al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. Wallahi wannan kafirci ne, barin musulunci ne, ko shakka babu. Da haka ya kamata mu hattara.